بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Shokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar da aka saba a cikin kowane dare, kuma cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar da aka saba, wanda yau mun yini 27 ga wannan wata mai albarka, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekarar 1445, wanda ya yi daidai da 6 ga wata na huɗu, ko wata na huɗu, miladiyar Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Muna cikin Suratu Hudu. A zo tafsiri na maraice mun tsaya daidai kan aya ta 83, kan kissa ta Annabi Lutu alaihi salam, abin da ya faru da mutanensa na nau'in azabar da Allah ya musu. To yanzu nan kissa ta gaba shine za mu tashi kan kissa ta Annabi Shu'aibu alaihi salam. Ina ganin kuma ita ta kissa ta bakwai a cikin wannan sura mai albarka. Na'am, Allah ya ce wa ila Madayana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Allah ya ce wa ila Madiyana. Wannan ita ce kisa ta shida cikin wannan sura maimakon ta bakwai da nace. Allah ya ce wa ila Madiyana, haka zuwa ga Madiyana, ƙasan Madiyana. Allah ya ce akhahum Shu'aiban, dan uwansu Annabi Shu'aibu ya zo musu. Allah ya tura musu dan uwansu Annabi Shu'aibu. Da ya zo ga abin da ya faɗa gare su. Qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha, ku yi bauta ga Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani Allah wanda ya cancanci a bauta mishi in banda Allah da ya halice ku. Yace wala tanqusul mikyal, kar ku tauye abinci ku, abinda kuke cika wa mutane in sun zo saye wurin ku, to wannan abinda kuke cika kar ku tauye musu. Wal mizan, haka mizani, ma'auni, abinda ake awo shi ma kar ku abin nan, kar ku tauye. Wanda kun ga kenan akwai bambanci tsakanin mikiyal da mizan. Shi mikiyal abin da cikowa ne ake yi, wanda ba sai an auna ba bisa kilo ko ba sai an auna ba da centimeter. Kamar da yanzu irin yadda muka sani, in mutum ya sayi haci, ai kun ga tiyoyi ne ko yan maraba ko ɗiyan langa, ko idan mutum ya sayan mana haci ko buhu, ai ba bisa kilo ake azaba. To irin wannan abinci ko ake ne shine mikiyal, ma'ana ku cika abin ciko, ma'ana in mutum zo awo wurin ku, ku cika mai ma'auninsa, ku cika abin da kuke awo da shi. Wal mizan, shi ko mizan abin da kuke aunawa, wanda sai an auna ɓangaren in shinkafa ce ko duk abin da ake auna bisa keli, kaga mizan ne. In ma tufafi ne, TC, awon centimeter, ko shadda ko nama ne, mahauta masu sayar nama, duka dai kilo, yadda ake sayar da kilo, ya ce ku cika wannan. Ya ce inni arakum bi khairin, ni ina ganin ku da alkhairi, ma'ana ina ganin muku abin da yake shine alkhairi, ma'ana yin haka da za ku yi wannan alkhairi ne, kuma ga ni'ima Allah ya baku, ni'imar da ma Allah ya baku, ina ganin ku da alkhairi.
Tunda misali ko kasuwanci mutum yake yi malam, kasuwanci alkhairi ne. Sai ka ce wani yana ganin ka da alkhairi, ma'ana Allah ya baka aiki yi, kana kan aiki yi, to ka tsaya ka gyara aikinka, ka bashi muhimmanci, sai Allah ya ƙara ka ƙarfafa ka cikinsa. To ai kaga wannan nasiha ce ta alkhairi. To kuma abin da yake karantar da su kenan, inni arakum bi khairi, ni ina ganin ku da alkhairi, ma'ana Allah ya ni'imta ku, ya ba ku lafiya, ya ba ku dukiya, gashi kuna kasuwanci. To kenan ku kiyaye, kar ku tauye haƙoƙin mutane, ku yi musu awo yanda shari'a ta ce, kar ku ci amanar su. Yace wa inni akhafu alaikum, kuma ina ji muku tsoron azaba yawmin muhit, azaba ta ini mai kewayewa. Ina ji muku tsoron azaba ina alƙiyama, saboda duk wanda tauye ma'auni, duk wanda ya tauye abin awo na mutane, to akwai azaba gaban Allah. Wannan kuma kamar yadda mun taɓa bayani, su irin wannan ayoyin masu bayani a cika ma'auni, a cika abin awo, hatta alƙawari yana ciki, hatta cika alƙawari yana ciki. Kamar yadda Allah ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Kaga wannan aya tana bayani akan ma'auni da abin da za a aunawa, ko ba haka ba, da abin da za a cikawa. To hatta alƙawulla, idan kun ga ɗauki alƙawulla da mutane na hawa aiki, na sauka aiki, na zuwa lokaci kaza, duka duka ya shahi wannan, a cika wannan. Tauyewa, yadda ka san mutum ya tayi awon shinkafa ko hatsi yana tauyewa, to haka rashin zuwa ga lokaci kamar shi ma wata tawaya ce. Da Allah ya ce wailul lil mutaffifina, bal na azaba ya tabbata ga masu tauyewa, to hatta masu tauye lokuta yana ciki. Da ya ce al-mutaffif, al-mutaffif shine mai tauye abin awo, ko mai tauye abin da an kai rajajeniya da shi, ko mai tauye alƙawarin da an kai da shi. To kun ga faɗin wannan, faɗin ma'anar wannan, ashe ba sai awo ba, duk alƙawali idan an kai a cika, rashin cika shi to an tauye ne. Yalla mun fahimta. To shine ce inni akhafu alaikum azabu yawmin muhit, ina ji muku tsoron azaba ta ini mai kewayewa. Na'am.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ya ci gaba yana karantar da su, ya ce wa ya ƙomi, ya ku mutane na, kuma ya ku mutane da har yanzu ku sani ba zan daina ba, ba zan daina muku nasiha ba. Auful mikyal, ku cika abinci ko da kuke cika ma mutane idan sun zo sayan abu wajen ku. Wal mizan, haka abin da kuke auna ma mutane na awo, sun zo sayan abinci wurin ku ko sayan tufafi da abin da ya kama da wannan abin da kuke auna musu, ya ce ku cike wannan bil qist, da adalci. In abinci ko na a cika da adalci, in abin awo na a auna da adalci. Kaga yana ta jan hankalin su. Yace wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, kar ku tauye wa mutane haƙoƙinsu, kar ku tauye wa mutane haƙoƙinsu, saboda duk wanda ya tauye haƙƙin mutane to zai bai gaban Allah. Shi yasa wallahi kuke ganin sana'a tana da alkhairi, amma wallahi masu tauye ma'auni to akwai musiba, wallahi akwai musiba. Kar ka tauye mutane haƙoƙinsu, musamman kaga ɓangaren abinci, auren awon abinci da wanda suke aunawa irin su shinkafa, irin su abin nan, hatta awon mai, irin su awon duka dai wani abu ne na abinci. Kun ga yanzu daga cikin wasu 'yan sana'a, wasu 'yan kasuwa da suke yi, maimakon kai da adda hankali, kai da ka san shari'a, ka tsaya ka auna abinka da kyau, sai ga galibi yara ake ba. Wani dan ba yara da yake yi dan dai su yi yanda suke so na, dan da su yi yanda suke so ne. Dama in shinkafa na irin mai kilo 25 kin nawa, kun ga ana cewa kilo 25, ba lalle ba ne wata kilo 25, ba lalle ba ne. In an sa an kai awo na ƙwarai da wuya ta 25, ba ma ki ta 24 da rabi ko 24 da rabi da kar, ba za ta yi 25 ba galibi. To yanzu wani fa son shi ke yi bisa ma 25 sai ya ƙara wani abu. Yanzu wani shi na iya ba yara su auna mai ɗan buhun nan mai kilo 25, sai su mai kilo 27 ko da 8, kuma ya lisa ya ga da bakwai ko da 8, kuma kawai sai ya jera abitai.
Sai ya jera bishi. Kaga gobe ma in bai gobe yaron nan zai kira yiwa bai yarda shi auna maka shi, tunda ya sai iya auna ƙarshen ta ba zai haka nan ba. Ƙarshen ta dai kawai su ce ka shinkafa ta yi auki fa, ko ce ma yaro ya kayi awo. Kaga kawai shi na ganin ba komai ba ne. Allah ya sani, Allah ya sani. Shi yasa kamar duk sana'a da zan sai an auna, to dole ka ɗebe kiwa, ka ɗebe kiwa, ka tsaya ka auna abinka. In ma ba ka auna ba, ka sa wanda ya iya, in ma yaro na ka kwatanta ma yadda ake yi. Ina laihin ɗan buhun nan a ga yayi 24 da rabi, eh, ko 24 yayi, ai za mu gani ɗan abin da za ka samu na riba ya yi alkhairi da ka ci haramukin mutane. Na saboda ita haramu idan ka ci ta ko ba daɗe na sai an biya, musiba ce. Kuma mutum nawa sun sai shinkawa gare ka? Adadin mutum nawa? Duk wanda ya sayi abinci gare ka ya zan ka tauye mai, sai ya ka biya shi gaban Allah. To cikin komi, cikin awon komi, mu tsaya mu zai yi da kyau, kar mu sa ha'inci ciki. To shine ya ce wala tabkhasu an-nas ashya'ahum, kar ku tauye wa mutane abin da haƙoƙinsu, shine ashya'ahum. Wala ta'saw fil ardi mufsidin, kar ku yi banna bisa ban ƙasa. Ma'ana kun ga wannan sai karantar da mu ashe hatta tauye ma'auni banna ce bisa ban ƙasa, banna ce bisa ban ƙasa. Yanda Allah ya kire shirka banna bisa ban ƙasa, kahirci banna bisa ban ƙasa, zina, abin nan, sata, ta'addanci, sabon Allah, duka banna ce bisa ban ƙasa. To har tauye ma'auni banna ce bisa ban ƙasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha kenan. Kar ku yi banna bisa ban ƙasa bayan Allah ya gyara ƙasar, ma'ana bayan an shaida shari'a ta Allah, an san dokokinsu, kuma a to a ta yanda ake so. Kaga wannan bai dace ba. To shine wala ta'asu fil ardi mufsidin, kar ku bin nan ku ta banna bisa ban ƙasa, kar ku ta bisa ban ƙasa kuna banna. Sai Allah ya ce mi?
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. وما أنا عليكم بحفيظ.
Annabi Shu'aibu ya ci gaba yana karantar da su cewa baqiyatullahi, ai dan ragowa abin da Allah zai baku na riba ku, khairun lakum, shine alheri gare ku. Yanzu wanda sai abin nan yana sai da shinkafa ana aunawa, a ce duk ɗan buhun nan dala 50 ne kake ci da riba. To ɗan abin nan da Allah ya baka na riban nan ya yi alkhairi gare ka da ka tai a yi lala awo ka ci jika ko jika biyu sama. Ɗan abin da Allah zai ba komai zaman shi kaɗan, dan shi ba yawa ba ne albarka, shi Allah shi ne ke saya albarka. To ka samu ɗan kaɗan kin nan Allah ya saya ma albarka gare shi, ya haka kwarkwan samu kanka abin da kuma Allah ba zai saya albarka cikinsa ba. Dan duk abin da ya san na haramun ne, Allah bai saya albarka cikinsa. Kamar riba ce da Allah ya ce yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Kaga yamhaqu Allahu riba, duk abin da yake, abin da ya shahi riba, abin da ya shahi haramun, to Allah zara albarka yake a ciki. Amma wa yurbi sadaqat, sadaka, abin da yake na alkhairi haɓaka shi Allah yake, sai ga Allah ya haɓaka shi. Kaɗan ci abu kaɗan na halal ya haika kwasa maka kanka haramun. To shine ke karantar da su baqiyatullahi khairul lakum, ɗan raguwa abin da Allah zai baku na halalikinku shine ya alkhairi gare ku fiye da abin da za ku tara shi mai yawa wanda yake na haramun. Kuma Imam Mujahid, Allah shi mai rahama, ya ce da'ar da za ku yi ga Allah ya yi alkhairi gare ku. Saboda yanzu da an ce ku kiyaye awo, sai kun kai daidai da shari'a ta ce, da'a ce kuka ga Allah. To wannan da'a da kun kai ga Allah ya yi alkhairi gare ku bisa ga ku yi abin da yake samu Allah ne ya zan musiba gare ku. To ashe da'a ga Allah ya ta yi alkhairi. Amma ya ce in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'mini masu imani. Yace kuma da kun ga yana muku wannan nasiha, yana karantar da ku ku cika abin awo, ku cika ma'auni, duk abin da ya shahi za ku auna mutane, za ku cika mutane. Da kun ga yana tunatar da ku wannan, wa ma ana alaikum bi hafiz, ban kasance wanda zai tsare ku ba. Ni abin da an nau'in tunatar, ban cewa yanzu dole sai na riƙa bibiyar ku, in mutum to sayan abinci wurin ku sai na tsaya in gaya ne kuke awo. Wannan ba aiki da ba ne. Kenan abin da an nau'in tunatar da ku. Sai ci gaba kuma ya ce musu.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
To Annabi Shu'aibu manzo ne na Allah, wanda kun ga daga cikin ibadodin manzannin Allah, annabawan Allah, akwai ƙoƙarin sallah, akwai ƙoƙarin ganawa da Ubangiji. To Annabi Shu'aibu mutum ne mai yawan sallah, mai yawaita sallah. Jim kaɗan ya tashi ya yi sallah, ya gana da Ubangijinsa. To har yanzu daga cikin mutanensa sai su biyo su tare da Annabi Shu'aibu shina sallah, sai ga suna kwallata junansu, ku diba, ku diba, ku diba mutumin, har abi ya zan izgili gare su, da sun biyo sun tarar da shi, ku diba, ku diba. To da yawan ɗan abu sai ce sallar shi ce ta saye shi, sallar shi ta yi mai wannan umarni ya aikata kaza. To shi da Allah ke karantar da mu nan yanzu, duk wannan nasiha da yake musu, duk wannan jan kunne da yake musu, yana tsoratar da su haɗara abin da suke a kai. Maimakon su gano saƙo ne na Allah yake karantar da su, maimakon su gano haɗara abin da suke a kai, su gano da cewa ya taimaka musu, saboda duk ɗan uwanka idan ka kana abin da bai dace ba, yayi ma nasiha, ya taimaka maka ne. To maimakon su gano da wannan, a yanzu izgili suke mishi. Shine qalu, sai sun ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salatuka, yanzu sallar da kake yi ita ce ta amuruka, take umarni gare ka na cewa an natruka ma ya'budu aba'una? Yan sallar ita ta yi ma wannan umarni, sallar ka da kake yi ita ta yi maka umarnin cewa mu bar bauta abin da mun tarar da iyaye da kakanni suna bauta? Kuma abu na biyu, wa an naf'al fi amwalina ma nasha, har ita ta yi maka umarnin cewa mu bar aikatawa ga dukiyoyinmu abin da muke so? Yanzu dukiyanmu ce, yanzu kai sallar kai ta yi ma umarni, ta nuna ma abin da muke yi mu bari ko? Sannu sarkin sallah, kaga izgili, sannu, sannu. Kadiba, annabi Allah ne suke wa wannan, annabi Allah, Annabi Shu'aibu alayhi salam. Ya sun ce mai kai, wa ma ana alaik ko? To sun ce innaka la antal halimur rashid ko? Innaka la antal halim, kai ne mai juriya, mai hankuri, rashidun, kai ne akan shari'a. Kenan mu duk batattu ne ko? Sannu, sannu mai sallah, sannu. Wannan sun faɗi shi ne akan izgili, izgili suke yi gare shi, izgili malam. To kaga ashe mutanen kirki kullum sai an sai muku izgili. Wallahi musamman wanda ya riƙe addini malam, wanda ya riƙe addini yana karantar da addini, yana ba da goyon baya ga addini, wallahi zai ganin tsangwama daban-daban. Wasu ma tun da gidanku za a fara maka, sannan cikin karcen ku, sannan cikin wanda kake mu'amala da su kai kawo ta kowane, in ma ma'aikata ce, in ma shaguna ne, kasuwanci, in ma duka dai, to nan za a fara tsangwama ka, ana ma izgili. Yanzu ake yi ka bari. Idan daman ba da Allah kake yi ba, an fara maka ɗaya da biyu sai ka bari, ka ce in shawo maka yana bakin jini. Ina kana zaman ka lahiya cikin mutane, ka jawo maka bakin jini. Eh, kaga ka haɗu ko. Shi duk abin da kai dan Allah, maganar mutane ba za su saka bar shi ba. Inda dan Allah ne kake, maganar mutane ba za su saka bar shi ba. Wanda sun kai kowa daraja su ne annabawan Allah. Allah bai fara turo manzo face sai ya yi dubi cikin zuciyoyin al'ummarsa gaba ɗaya, ba wanda ya kai gare shi, sai Allah ya zaɓe shi matsayin manzo. Ga mutunci, ga daraja, ga komi, amma ku diba yadda suke musu, yadda ake manzannin Allah. To ina da mu? Kuma tare da cewa manzannin Allah tun taso su Allah yake tsare su dukkan wasu abubuwa. Ka gani, tare da wannan amma sun samu tsangwama. To yanzu kai ba mamaki ma ka taso cikin abokanka cikin lega, sun san ka ɗan taɓa wani abu ko? An san ƙuriciya, an san ka, an san tasowarka. To kaga gaba ɗaya wasu sun ka fara yi, kai da Allah bar mu, yaushe ne ka bar kaza, yaushe ne ka bar kaza. To wannan magana za su yi maka, kar ta yi tasiri gare ka, ka ce kar ba za ka bayyana gaskiya ba.
Gaskiya.
Allah ne ke shirar da bayu. Eh, wannan sai shedan ce. To na yi kaza amma yanzu ha taimakon Allah ne. Ha? Kuma In mutum ya taɓa yin abu ya tuba ga Allah, ka to kana aibanta shi da abin da ya taɓa yi, ai kuma yanzu kai na amma hukaci. Yanzu kuma kai na za ka shirin ka ga yanda Allah zai maka. Yalla mun fahimta. Shi yasa duk yanda ka kun taso cikin lega, Allah ya fahimtar da ku addini, kan wannan ya sare muku gwiwa, ko ce ai yanzu da mun fara sun iya cewa kaza ne, yaushe na kabbar kaza. To ai magana ka cewa yaushe na kabbar kaza, to kenan na bari ko? To kai yanzu da kake kai na maka wata yanzu kai ma ka bari, ku bari. Eh, sai mu haɗu aljanna Allah gaba ɗaya. Sai ka ci gaba da su nasiha. Amma ka ci wannan magunguna za su karya ma zuciya, to babu abin da za ka iya yi. Eh, da ya hawa da izini kaga ustaz kana ganin kan ba su ba ne kaza kaza. Ko da wa matsayinka ba haka ba ne da, don sai an ta kirkiro maka wani abu. Kirkiro ma za a ta yi ƙarya. In ba zuwa na aka wajen wasanni kai na baya baya na cewa aka yi lokacin da muka zuwa muna kaza, wallahi shi na gaba. Shi an gaba gaba, amma wai yanzu ka shi ga mana wa'azi. Haka suke yi dan dai ka bari. To cikin komi ya ce da shi na wannan gaba gaba, amma wai yanzu kashi kashi ko da wani baya baya kake, amma yanzu tura ka wani kana na gaba gaba. To duka wannan shedan na ke taimaka masa da wannan magunguna dan dai ka bari. To shi ko in Allah ya fahimtar da kai abu, ka gano abin nan alkhairi na, duk inda mutane za su taimaka magana kar ka bar shi. Haka ne dama riƙewa ne ake yi. Shi yasa ga manzanni haka na su ma suke yi, ɗabi'a ce ta manzanni. To sai sun ci gaba sun ce mai, ko ya ce musu ne?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
To kun ga bayan sun faɗi wannan ga Annabi Shu'aibu, wannan kuma da sun ka faɗe shi gare shi na cewa innaka la'antal halim, a kai ne mai juriya ko kai ne mai kaifin hankali shiryayye. Da sun ka faɗi wannan gare shi ha akan ta'annuti ne, akan gayin magana ne. To amma ba zai ta zuwa faɗa da su ba. Shi yasa kai ma idan an ka faɗi wannan gare ka ta zuwa faɗa, ka ce wallahi kada kuke yi wannan za ta da kaza, mu ko da muka kaza ai ni na kaza kaza, bar su can. Dan saboda sai ya kuma durƙusar da kai, ba za ka ci gaba da bayanin ka ba. Kaga Annabi Shu'aib bai ta zuwa ya tashi hankali da su ba. Ga abin da suka faɗa gare shi, amma ga amsar da ya ba su. Qalat ya qaumi, ya ku mutane, ara'aytum, kuma da labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in na kasance akan hujja mabayyaniya daga Ubangiji na, kuma ga ta bayyana gare ku. Wa razaqani minhu rizqan hasana, ya arzikta ni daga gare sa, ya bani arziki kyakkyawa. Yace ku sani, wa ma uridu, ba ina nufin ba ne, an ukhalifakum, in maye muku, ila ma anhaakum anhu, zuwa ga abin da na hane ku akai. To wannan ga sai yake karantar da cewa ashe kenan shi ma Annabi Shu'aibu dan kasuwa ne, shi ma yana kasuwanci. Yace ba yana nufin abin da ya hane su ba ya maye mai ya ci gaba da yi. Da yanda ya hane su shi ma ya hane, yanda ya ce su bari shi ma bai yi, baya nufin cewa ya hane su. Yalla mun fahimta. To kaga tana ashe kasuwanci ba haramu ba ne ga annaba, balantana malumma, ko ba haka ba? Saboda cikin kasuwanci zaka iya taimaka ma addininka na musulunci, cikin kasuwanci zaka iya samun natsuwarka ta gudanar da addininka, cikin kasuwanci zaka samu sauƙi abubuwa da yawa na rayuwa, musamman an tsara kasuwanci. Akwai kasuwancin da an ka tsara shi, in kana gan sai ya hana ma karatu da karantarwa da sauransu, to akwai tsarin da ake yi, sai a yi hannun jari wanda kaga ka yarda da shi cikin abin nan ƴan uwa ko cikin abokanan karatu ko cikin dai makwabta da sauransu, wanda kaga ka yarda da shi, sai ku yi hannun jari, shari'a ta yarda, ga naka ganau, sai mu kasafi mu yi tsari. Kai za ka riƙa zuwa wuri kaza, kana so kaza, kana sai suwa, kana kaza, amma an samu riba kaza, to sai a kasafa, kai da ka hina wahala ga abin da an naka, ni ko ga abin da an nau. To dama irin wannan tsari idan an kai shi, ko da an jarabe ku cikin kasuwancin, to kuma za a rungumi hasara. Yalla mun fahimta, za a rungumi hasara, ta yadda kuma in riba ce za a raba ta.
Amma kar ka ce ka ba mutum dukiya shi ta sana'a, ana kama riba, in an samu hasara ka ce kai ba za ka ɗauki hasara ba. A to wannan irin kasuwanci ne? Ai shi wanda za ka ba daman déjà sai ka yarda da shi, ka yarda da shi, ka san ba wanda zai ci amana ka ba ne. Sai a ta gudanar da, kaga kana ana kasuwanci, ana kawo maka riba, kuma kana ta gudanar da addinin ka lahiya lau. Kana ta gudanar da addinin ka lahiya lau. In ma wata larura ta samu na tun riba ba ta samu ba, sai a baka wani abu cikin dama ya rubuta. To kaza an ka baka kenan, ko nan daga ba an san abin da ake biyar ka, sai a ɗebe sannu sannu cikin riba a ɗebe. To haka ne kasuwanci, shari'a ta yarda. Yalla mun fahimta. To shine Allah ke karantar da mu nan, Annabi Shu'aib ya ce ba ina nufin ba ne in maye muku dangane da abin da na hane ku akai. Yace musu in uridu, ba komai nake nufi ba, illa al-islah, sai gyara. Gyara ne ni an manufata. Mu kawo gyara cikin tahiyar mu, mu kawo gyara cikin kasuwancin mu, mu kawo gyara cikin al'ummar mu, mastata'tu, gurgurdan iko. Mastata'tu, gurgurdan iko na yi iya ƙoƙarin da za mu kawo gyara cikin tahiya. To kuma kaga wannan har yana karantar da mu, idan kana cikin al'umma, kana cikin mutane, to kaga wasu abubuwa suna so ko kai wanda bai dace ba, to ku yi zaman da za ku kawo gyara cikin tahiyar ku. Wallahi kar ka ce wai sai malumma, duk mai basira, mai hankali, an Allah nuna mai abin da ake bai dace ba, to shari'a ta yarda shi magana domin a samu gyara, domin a samu gyara. Ba wai sai su wane ba, duk mutane, mutanen kirki ana son zama masu gyara tsakaninsu. Sai ka ga in ma kasuwanci ne an samu inganci, an samu cin halal. In ma ma'aikata sai ga an kawo doki, an samu cin nasara cikin komi. Wallahi sai ga Allah sai albarka cikin tahiya. Amma galibi abin da ke wahalar da mu cikin al'umma, sai ga abin da ya kamata ka maganta a kawo gyara, sai ka ce a ka ni wani ka san ka iya magana kuma ayu mata kaza kaza kaza. Wannan karantarwa shi dan ke nuna maka haka. Ana son cikin al'umma zan masu gyara. Gyara yana da alkhairi, Allah na son masu gyara. Ka gani, sai ka ga inda ana muna gyara ta hanyar mu ta rayuwa, wallahi da mutane an samu ingancin rayuwa. Da ko ina kaga abubuwa, da ɓanna ta rage, da ɓanna ta rage. Amma sai ga abin mamaki cikin ma'aikata ko cikin kasuwancin ko cikin abokan karatu ko cikin dai wani irin ma'aikata ne, sai ga ka lura da akwai abubuwan da ake wanda bai dace ba, kuma kana iya kawo ɗoki akan wannan, sai ka kame bakinka, kana ganin ba komai ba ne. Wannan hadari ne, wallahi hadari ne. Gani. To a yanzu misali ko shaguna an ce kuna da shaguna misali ga sunan jere, sai kun ga misali ga wani wuri can kowa yana abin da yake so, haka yana aikata abin da ya ga dama. In ma bawali na ana yi da hili, ba ruwan mutane, ai kun zauna kun tattauna sai a kawo gyara irin wannan. Bai kamata ba, haramun ne matsayin musulmi yana bara al'aura ta da hili, yana abin da ga dama. Ɓangaren bawali da kaza da kaza, ya kamata ko da mu samu wani wuri ne a ɗauke shi haya, ko cikin shagon na a samu inda za a yi yar dubara a samu wurin bawali da sarausu sai wa yayi. Ko misali kan lura da cewa gashi ana kasuwanci, in ta ɗoro babu masallaci kusa gare ku, in lokacin sallah sai dai kowa shi ta garin su, sai ku ce a mu ji tsoron Allah, ya kamata in lokacin sallah mu yi kaza, mu yi kaza, mu tsara inda za mu yi lokaci, mu yi sallah cikin lokaci kaza kaza. Ka kawo gyara cikin al'umma. To cikin komai abin da kan lura wannan abu ya dace a yi magana akai, ka maganta, alkhairi na. Sai ga abin da ba ka tunani ya tabbata. Kai na ke ganin in kai magana ba za ta yi tasiri ba, in ka tsarkake niyyarka to sai Allah ya sa magana kan ta yi tasiri. Ai shi yasa hatta masu sulhu cikin lamarin ma'aurata, Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In dai manufar su gyara ne, su masu son su gyara, in manufar su gyara ne, to Allah zai kawo tawfiki, sai an samu dacewa. To amma yanzu wasu manohi na kuma, to kuma sai ga abin ba zai tasiri. Allah ka inganta rayukanmu. To shine ya ce in uridu illa al-islaha mastata'tu, ba komai nake nufi sai in kawo gyara gurgurdan iko. Wa ma tawfiqi illa billah. Amma ya ce ku sani babu inda za a samu daidai 100% sai ga Allah. Allah ne kawai. Amma da ana ya samu kuskure gare shi, ana samu shi wani abu ba daidai ba, amma ga Allah duk abin da yake daga Allah ne to daidai ne. Wa ma tawfiqi illa billah, ba abin da zai zama daidai sai ga Allah. Shi Allah idan ya abu daidai da babu gyara a cikinsa. To kuma duk abin da yake karkar da su sai yana karkar da su wahayi ne na Ubangiji. Idan ku an bi wahayin Ubangiji za a samu cin nasara, za a kawo gyara. Sai ya ci gaba ce mi alaihi tawakkaltu, ya ce ga Allah ne dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi za ni koma. Na'am.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح، مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح، وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ya ci gaba yana karantar da sai cewa ya qaumi, kuma ya ku mutane na, ku sani, la yajrimannakum, kan wannan ya ɗauke ku, shiƙaƙi, ma'ana adawa ku da ni kar ta ɗauke ku, an yusibakum, har abin ya abku a kan ku, mithlu ma asaba qaumi Nuh, ina abin da ya abku ga mutanen annabi Nuhu. Dan muna saɓani, har kuna kun riƙe ni maƙiyi, kuma kun sa abin da ke karantar da ku gaske ne, kan wannan ƙiyayya ku da kuke yi da ni ta ja ku har abin ya abku a kan ku, azaba irin wadda ta faru ga mutanen annabi Nuhu. Kun ji abin da ya faru gare su. To wannan ƙiyayya ku da kuke da ni, dan wannan ya jawo muku wannan. To wannan kuma sai yana karantar da damar ɗabi'a ce, wani abin da kake faɗa mai ya san gaske ne, gaske ne. To amma shi aiki da abin da kake karantar da shi, sai shagar ka wani zai faɗa mai sai ya aiki da ita. To wannan abu sai ya sa har ya ƙetare iyaka, har ya jawo maka ne abin zai nadama. Kun ba kun ba ne fa, saboda wai ganin shi kai bai kamata ba ka dace ba ka faɗa mai gaskiya ya kai wani na. Sai wannan ya ja shi, shi ɗaya ya aza mai girman kai, ya kasa biya abin da ka faɗa mai. Dan ganin shi yanzu in ya bi magana ka, to kai ne ya maɗa. In ya bi magana ka, kamar kai ne kai mai umarni. Bai tunanin abin da ka faɗa mai magana Allah ce. To shine ke karantar da su cewa ƙiyayya ku da ni, saɓanin ku da ni, kada ya ɗauke ku har ku jawo ma kanku azabar ta samu mutanen annabi Nuhu ta afku a kanku. Dan su baka ne sun kai kin gaskiya ne, sun kai izgili ga annabi Nuhu, har Allah ya sauka musu mi, Allah ya sauka musu azaba. To ya ce kuma kan wannan ya ja ku, aw qauma Hud, ko abin da ya afku ga mutanen annabi Hudu, tun labari ya zo kun sa abin da ya faru gare su. Aw qaumi Salih, ko mutanen annabi Salih, kar abin da ya afku a gare su ya zo ya afku gare ku saboda kiyayya ku da ni. Yace wa ma qaumi Lutin minkum bi ba'id, mutanen Lutu ba su kasance nesa ba gare ku, kusa kusa ne, kwana kwanan ne kun ji abin da ya faru gare su. Kamar yana so ya karantar da su, idan an ɗauki tazara mutanen annabi Nuhu da mutanen annabi Hudu da mutanen annabi Salih, wannan mutanen annabi Lutu sun yi zama kusa gare ku, kun ji abin da ya faru gare su. Yalla mun fahimta. To yana tsoratar da su wannan ne. Sai ci gaba ya ce,
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
To ku diba al'amarin Allah. Kun ga ko Qurayshawa, in Allah ya tashi musu misalai sai yana karantar da su musamman alƙaryar mutanen annabi Lut, musamman wannan ƙasa ta mutanen annabi Lut. Sai Allah ya ce, ai wannan ƙasa ta mutanen annabi Lut, su mutanen ka kai annabi Muhammad sun kasance suna kai kawo kowane lokaci. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin. Sai Allah ya ce wa bil layli afala taqilun. Da subahin, ma'ana kenan sahi, suna kai kawo, haka ma da dare suna kai kawo. Sun san wannan yanki, sun san abin da ya faru. To kuma har yanzu an ce har yanzu zaman da ake yi akwai inda ko tsiro bai hitowa, to wacce musibar ta auku a kansu. Akwai ruwan da annan kwance har yanzu da babu halittar za su wannan ruwa ta rayu. Musiba ce, musiba ce. Da ka zo wurin nan ka san Allah ya bar aya wannan wuri. Ka san lalle mutanen Allah ya hushi da su, mutanen ƙasar Sodom, saboda bala'in da ya sauka a kansu. To shine sai Allah ce yana cewa ai wannan ba nesa ba ne. Eh, mutanen Lutu ba nesa ba su gare ku, kuma tazararsu da waɗancan ba nesa ba ne, kusa ne. Take ne sai ku kiyaye. Da haka sai ya ce musu wastaghfiru rabbakum, ku dai nemi gafarar Ubangijinku. Kun ga kan bayanin shi, duk manzon da ya zo kaga yana karantar da al'umma cewa duk laifinku da kun kai, ku dai roƙi gafarar Ubangijinku. Wannan kuma yankan hujja ne fa, wai domin kan mutum ya zo gaban Allah ya ce ai mu ya Ubangiji ko da manzo ya zo mana mun aikata laifi da yawa. Sai a ce to ba a ce ku nemi gafarar Ubangiji ba?
Ai an karantar da ku ko Ubangiji ku mai gafara ne, kuma an karantar da ku yana kusa gare ku. Akwai wanda ba a bayyana wa istighfari ba? Akwai ba wanda ba a bayyana wa falalar istighfari ba? Ka gani? To wannan dukan kan hujja ne. Kuma da a ƙara karantar da mu ashe karantarwa manzanni guda ce, kuma da a ƙara karantar da mu ashe Ubangiji mu mai gafara ne mai jin kai, da a karantar da mu ashe kullum hannayen Ubangiji suna shimfiɗe da dukkanin mai tuba domin ya karɓi tuban shi. Haka ne tsarin Ubangiji. Annabi ya ce duk ini, duk ini Allah yana shimfiɗe hannayensa saboda masu tuba da abin da sun ka aikata cikin dare. Duk wani wanda aikata laifi cikin dare, to duk ini Allah na shimfiɗa hannunsa, ka zo ka tuba, Allah ya karɓa. Kuma annabi ya ce duk dare Allah na shimfiɗa hannayensa saboda wanda sun ka aika aika, wanda sun ka aikata abin da ba daidai ba cikin ini, su tuba ga Allah, duk dare yana shimfiɗa hannunsa. To da adam akwai abin da zaka wani kenan? A yanke maka hujja, ba abin da zaka faɗa ma Ubangiji, komai an bayyana maka. Ka gani? To shine ya ce musu wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, rahimun, mai tausayi ne, wadudun, kuma mai nuna soyayya ga bayinsa, yana soyayya ga bayinsa. Allahu akbar.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
To wallahi wannan kissoshi na manzanni babu abin da suke daɗin masu imani kamar natsuwa cikin addininsu. Wallahi duk mai imani wannan kissoshi suna ƙara natsa da shi cikin addinin shi, musamman masu kiran mutane zuwa ga Allah, musamman masu kiran mutane. Yanzu ku diba yanzu abin da Annabi Shu'aib ke karantar da su. Da Allah wannan bayani ɓoye ne yake? Da Allah babu hikima cikin wannan zancen da yake ta musu? Ku diba yadda yake bayyana musu abubuwa ga sunan da hili. Komi dai dolancinka sai ka fahimci abin da ke nufi, komi dolancinka. Kuma ka diba hikiman magana, wa ya qaumi, yanda yake lallashin su, ya ku mutane na, ya ku, kaga yana jawo hankulansu. Amma dai daga ƙarshe da dai ya ga da sun ga cewa lalle ya kai su ga bango, tura ta kai bango na Bahaushe, an kai su ga bango, an dangane su, ba abin da za su cewa, kuma sai sun tasho suka babba ko kuma wata magana can da ka ji abin da sun ka faɗa. Ƙala abin nan ko ƙalu sun ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ka sani ma nafqahu kathiran mimma taqulu, mu wallahi da yawa ma abin da kake faɗi ba mu fahimta ka. Kawai mu kawai so wata mu kana yi, ba mu ji abin da ka faɗi ba, muna da maka faɗi ba, wai ba su fahimce shi wai. Kuma da bai fashi Annabi Shu'aibu shine hadisi ya tabbata an kai mataken cewa khatibul anbiya, khatibul anbiya, gwanin huɗuba annabawa. Yana cikin wanda take ne annabi da kai ne ya bayyana cewa khatibul anbiya, gwanin huɗuba, gwani ne na huɗuba annabawa. Allah ya bashi wannan zalaka, wannan basira na yana mazance sai ya kama hankalin, sai ka fahimce shi. To amma wai duk da wannan wai ba su fahimce shi ba. Wai to yanzu nan kana wa'azi an ce ba a jin ka, gunguni ne kake, idan kana huɗuba an ce ba a jin ka, a ce kai mu wani kwana ɗaya shi samu mutane. To me za ka gaskiya da mutane? Kai dai kai dan Allah, ko ba haka ba? Kai dan Allah, babu ruwanka da mai cewa wai dai ka samu kwana gogo wani mu ba mu fahimta ta. Kai dai dan Allah, ko mutum guda ya ji ka yi aiki da abin da ka waɗi, alhamdulillah. Mutane baka daidai da su, baka daidai da su. In ma ka saki ai an ka baka ma zalaka harshe an zo ana ta yaban ka, ai kuma ka shiga uku. Bata ma da aiki za a yi. Wallahi sai Allah ya tsare ka. Dan kala dai suna yi baka kana dan korewa, kala suna yi baka, to har ya kai in ba a yaba baka jin daɗi. Har ya kai in ma kai abu ka to ka ce kai ana kun ji sauti dai yau, sauti dai sai a hankali ko. Wai so kake wai su ce gaskiya wani ai mun ji abi wallahi. To ai kenan karama mai sa mutane kwana. To ɗabi'ar mutane ce wallahi malam. Ɗabi'ar mutane ce. Ko in kana almajiri sai an ta kama suka wasu. Ya mu wallahi wani wa'azi sai kai mu wani sun fara mu ba mu gane komi. To so na su suka su baro ka. In ma hurba ta ce wallahi wallahi wani sai kai.
Mu kwana suwa daga samu mu ga aiki da Allah ina alkhairi saboda
Ai ma bugun ciki.
Sharri ne wallahi, sharri ne, sharri ne. Ai ya kamata in ka zo sauraron wa'azi ka san da abin da malamin nake faɗi magana Allah ce yake faɗa ma. In ma huɗu ba ka zo saurare, to kai daɗi ne ya kai ka, ba dan ka shi abin da za ka aikata ka hannu ba. Abin aikata ka aikata, abin hannuwa ka hannu. To tuwon an kai daɗi ne aka ji saboda Allah, kai dan ka shi daɗi ne ka zo ko dan ka ji daɗin sauti? Haba da Allah. Allah ya gyara niyoyinmu.
Amin.
Ba haƙi ba Annabi Shu'aibu ne fa, wai ma nafqahu kathiran mimma taqul. Mu da yawa abin da kake faɗi wallahi ba mu ji, ba mu fahimta. Wai ba su fahimta ba, ma ba su ji, wai ba su fahimta, ba su fahimta.
Inna lanara.
Sun ce wa inna lanaraka fina da'ifan, mu muna ganin ka cikin mu mai rauni kake. Eh, kai mai rauni ne cikin mu. Ga ka in mun kai niyyar kama ka ba abin da ka iya yi, ba ka buwaye mu ba. Kai mai rauni ne in mun kai niyyar kama ka. Kuma sun ce walau la rahaduka, ba dan dangin ka ba ko da muke jin kuma suwana muna diba mu suwana ko, wallahi la rajamnaka, da sai mu je ka mu kare da kai. Ai ko san daman in dai mutum yana tare da mutane, ai ko da alhai mu ce mu wallahi kaga wane, wallahi wane mu dan saboda wannan muna tare da shi muna jin kumiya, dan saboda mu diba mu wane ne. Kamar aure na sai ya ce wallahi ni wane kaga ni iskantar da yadi tangaye min, ni wallahi wane ne ka diba ma ƙarya shi. Wallahi ba abin da ya bai kai ƙarshe ba, ya kai ƙarshe ai ba mutum guda ko mutum dubu ba ka diba ba, sai an ji aikin mai abuwa ta abu.
Maci da kai maci.
In mace kai mace ai babu wani zaka diba ma. Yau haka ba lalle mutane suna da huska, ana wasu abubuwa ana raga su bursuwa ne, amma wallahi abin da bai kai ƙarshe ba. In bai kai ƙarshe kuma shikenan. Akwai su da kuma ce wallahi kun ga san komai malam, komai daga Allah ne. Inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar.
Ya dangana ka da aya.
To shi da zan ce wa Annabi Shu'aibu walau la rahadika, ba dan dangin ka ba la rajamnaka. Kaga ba ma dan ubangijin ka ba da aiko ka, a wai rahad wai ba dan dangin ka ba da mun jehe ka. Sun ce wa ma anta alaina bi aziz, sai ba kasance wanda zai buwaye mu ba, in mun kai ne kama ka ba za ka buwaye mu ba. To sai ya ce musu
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
To kun ga wannan shi ke karantar da mu cewa wannan mutane jahilai ne. Wai kaga walau la rahabika, ba ma ba dan saboda ubangijin shi ba, ba dan muna jin tsoron ubangijin ka ba, idan mun kai ma kaza ya kama mu, ai haka ne kamata su ce ko. Wai amma wai dangin ka, ba dan dangin ka ba, wallahi da he mu jehe ka, kai ba za ka buwaye mu ba. Kenan su wa yake da girma ga idanunsu? Dangin shi, ba Allah ba. To shine ƙara sai ce musu ya qaumi, ya ku mutane na, kaga dibo hikimar zance haro da wa ya qaumi, ya ku mutane na, arahati, yanzu dangi na a'azzu alaikum, su ne sun kai girma ga idanunku, min Allah, ya ga Allah. Yanzu ne kuke ganin girman su, su ne kuke ganin kwarjinin su, min Allah, ya ga Allah. Wattakhastumuhu, sai kun ka riƙe Allah, wara'akum zuhiriya, kuka mai da shi bayan banku, ma'ana Allah bai da kima ga idanunku sai dangi na, kamar kun jefar da shi bayan banku, ba shi kuke diba ma ba, ba shi kuke jin tsoro ba, dangi na da kuke jin tsoro. Ai da shi wannan magana ka san dai akwai hikimar zance. Kenan ba wa ya kamata shi tsoro? Allah. Shi yasa in za ka bari, ka bari dan Allah. Ni wance wallahi ina hankuri ta ne saboda Allah, dan in samu da hankuri, ba yau saboda uwayenta ba. In na saboda uwayena to alamin nan babu inda za shi. Allah babu inda za shi. Sai hankuri da ita dan Allah. Ina hankuri ta saboda da'a ga Allah, saboda Allah ya ce in kai hankuri kaza ne, ko ba haka ba? Su danginta da ƴan uwanta suwa da matsayi gare ka, amma bari ka su bar cewa dan su ne. Dan Allah ne. In ka yi zan dan Allah ne, ka bari dan Allah ne. Yalla mun fahimta. To wannan sai ka samu cin nasara. Amma zai iya zan dan in ka ce wallahi ni san saboda su wani ne, to Allah fa. Duk ayoyin a hankuri da an ta bayani su suna ina? Duk hadisan hankuri da an ta karanta da mu suna ina? Saboda Allah fa.
To ashe akwai abubuwan da dole mun zan gyara cikin maganar mu, sai mun zan gyara cikin magungunan mu. Lalle akwai kimanta juna, wani yana da ƙwarjini wa idanka, to amma ka sanya ƙwarjinin Ubangiji fiye da ƙwarjinin shi. Ana barka zan gana saboda Allah, ko yana son ka zan gana saboda Allah. Dan adam ko yana da matsayi gwargwaron abin da Allah ya bashi, amma ka tuna girman Ubangiji. Duk abin da ya san ibada ce, yi ne ibada ne, baka cewa ni na bar shi ne ko na tsaya ne ina kaza ka saboda wani kaza. To da babu shi ko ba haka ba, shi kenan ka. To ashe komai ana shi ne dan Allah, ana bar shi ne dan Allah. To shi ne duk wannan ga abubuwa dole mu zan kiyayewa. Da abin da na bar shi ne ina yi ne saboda Allah, ko na bar shi ne saboda ina jin tsoron in faɗa mu hushin Allah. Akwai abin da ibada ne, amma idan kana jin tsoron zaka faɗa mu hushin Allah kuma sai ka bar shi. Shari'a ta ba ta zarge ka ba. Abin da na ga in na ci gaba da yi ne ina jawo kaina hushin Ubangiji, saboda ikala ina yi dan Allah, zan koma in koma yi ba dan Allah ba. Shi yasa ni bar shi dan da in jawo maka kaina bala'i gaban Allah. Ni san rayuwa ta yadda take. To ba mai zargi, in ma wani ya zarge ka can za ku zo gaban Allah. Yalla mun fahimta. Amma ni saboda kaza nake yin kaza, saboda su wane ne, saboda wannan wahala ɗaya za ka yi. Duk abin za ka yi dan Allah, in ma tsaye za ka yi saboda jin tsoron ka faɗa ma Allah ne ka bar shi, sai ka sake ka kama wani kuma. Shari'a ta yarda. Yalla mun fahimta. To shine Allah ke karantar da mu nan, ya ce yanzu dange na su ne sun kai girma ga iyayenku he ga Allah, sai kun ka kama abin da kun kai watsi ga Ubangiji bayan ban ku, mana kun ka ko oho da Ubangiji, ba ku ganin ƙwarsheninsa sai dange na. Yace musu inna rabbi, lalle ku sani Ubangiji na, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, muhitun, yana kewaye, yana kewaye da ku duk abin da kuke aikatawa. Na'am.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب، وارتقبوا إني معكم رقيب.
Ya ci gaba yana karantar da su, ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, kowa shi aiki irin yanda yake so. Kamar ita wannan aya kamar ce i'malu ma shi'tum ne, ma'ana kowane shi aiki irin wanda ran shi zaba mai. Duk abin da kake ganin shi za ka riƙawa, ko in na samu Allah ne, in na kayanci na ba da an karkar da kai sanadiyar halatta kada Allah ya ba, to ta rage na mai shiga rijiya. Kowa shi aiki ne irin yanda yake so. Amma ku sani inni amilu, ni ma mai aiki ne. To tai ku yi naku, ni ma zai yi naku. Amma ku sani fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man ya'tihi azabun, wanda zai zo mai azaba za ta zo mai, yukhzi, wanda ta walakantar da shi, ma'ana wanda azaba za ta zo mai ta walakantar da shi, wa man huwa kadhiban, da wanda yake makaryaci. Ku jira, duk wanda azaba za ta zo mai ta walakantar da shi, ta kumyatar da shi, da wanda kuma zai zama shine makaryaci, ai jira za a gani zai bayyana. Dan haka fartaqibu, ku yi jira, inni ma'akum raqibun, ni ma tare ku ina mai jira. Za a gani wane ne makaryaci, za a gani wane ne azaba za ta zo ta kumyatar da shi, za a gani. Sai Allah ya ce
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا، وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في دارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها، ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Allah ya ce walamma jaa amruna, lokacin da al'amarinmu ya zo na azaba, Allah ya ce najjayna shu'aiban, sai mun tsiratar da Annabi Shu'aibu, wallazina amanu ma'ahu, da wanda sun kai imani tare da shi, duk mun tsiratar da su. Allah ya ce bi rahmatin minna, da wata irin rahama daga gare mu, ma'ana tsiratar da su da mun kai rahama ce daga gare mu. Allah ya ce wa akhadhat allazina zalamu sayha, wanda suke azzalumai sai tsawa ta kama su, Tare da cewa mun gani cikin suratul abin nan Araf, fa akhadhatuhum rajafa, ko ba haka ba? Tsawa tare da girgiji. Kuma za mu gani abin nan cikin suratul Shura, fa akhadhahum azabu yawmin dhulla, ko ba haka ba? Kaga nau'in azaba nawa? Nau'in azaba uku. To amma maluman tafsiri sun ce duk babu cin karo da juna. Nan in kun lura, tsawata ce ne suke yi. In kun dibi usulubin wannan zancen na wanda Allah ya koro mana cikin wannan sura, kama akwai tsawatar da shi, tsawata shi ne suke yi. Shi yasa yanzu su ma sai aka musu aljaza'u min jinsil amal, sai aka turo musu tsawa, Allah ya halakar da su da tsawa. Cikin suratul abin Araf za ku gani kora ta suke yi na cewa za su kore shi da shi da wanda sun kai imani da shi daga cikin ƙasarsu, aw ta'uduna fi millati ko fi millatina, ko dole su komo cikin hayyan mu. Kaga ko su kore shi ko shi mi ko shi komo cikin aqidar su. Sai Allah ya nuna a ba ƙasa kuke alfahari ba, to bar ma a kisbe ƙasar da ku mu gani. Su ma kaga can aljaza'u ne min jinsil amal. In mun za mu gani cikin suratu abin nan Shu'ara'i, kaga izgili sun kai, sun ce wai ka ce idan Ubangijinka an saba mai kaza kaza, wai akwai za ka sauko mana azaba daga sama. To fa asqit alaina kisafan minas samai in kunta minas sadiqina. In dai gaske ke yi, razqan mana sama, wani abu na sama ya faɗo ya toshe mu, in dai kai kana cikin masu gaskiya. To kaga sun yi izgili da mi na cewa sun yi kiran cewa in azaba, in manzo ne na gaskiya, a saukan musu mi azaba daga sama. To kai yanzu in ba na hauka ba, a sabkan muku sama ta rizke ya sabko sama har wanda kenan ba su ci ba sha ba ko. Sai Allah ce ku da kun kai wannan, kun ka nemi haka, to ku za a azaba sabko muku daga sama. Sai za mu gani sai Allah ya tara su wuri guda, Allah ya tara su wuri guda, sai Allah ya jarabi gari da zahi, zahi malam, matsanancin zahi. Da mutum ya to ya ji zahi, sai shi gudu shi shige cikin girgije, inuwa girgije ta yi irin abin da wanda muke cewa lumshi lumshi lumshi, ko dawo rana rana koma. Kaga da kurce haka ta kamar haka ne fa, da ka ce lumshi lumshi dawo, sai ga ya komo rana rana. To haka Allah ya musu girgije malam, girgije, inuwa girgije, sai shiga, sai Yesu ta kira mutane su to ku to ga sai ku to, sai da Allah ya tara su wuri guda, sai girgije na Allah ya sai ya shi zan huta, an ka saukar da wuta ta toye su. To duk sai an ka gama musu azaba uku, ga tsawa, ga girgiji, kuma ga wannan azaba daga sama. Shi yasa duk babu cin karo da juna. To shine na Allah ya ce wanda suke azzalumai sai tsawa ta kama su, fa asbahu fi darihim jathimin, sai sun ka waye gari cikin gidajen su. Allah ya ce gogorfane ka allam ya gano fiha, ka ce ba su taɓa rayuwa cikin wannan ƙasa ba, ka ce ba su rayu ba, ka ce ba su zama cikin wannan ƙasa ba. Allah ya ce ala, ku saurara, bu'udan li Madayana, nisan rahama Ubangiji ya nisanta ga mutanen Madayana, kama ba'idat Samud, kamar da ta nisanta ga wanda suke Samudawa, kamar da nisan rahama Ubangiji ya nisanta da wanda suke abin nan Samudawa, su ma haka nisan rahama Ubangiji ya nisanta gare su. Insha Allah nan za mu dakata. Wannan kuma wani abin nan ne na gaba ko walaqad arsalna ko Musa, wani sabon karatu ne insha Allah. Abin da za mu liƙewa da shi insha Allah, gidauniya ta marayu. Yau an buɗe wannan kwamiti ya buɗe gidauniya ta marayu, kuma kamar da muke muku alƙawalin cewa duk lokaci zuwa lokaci, kamar irin wannan, kamar da an kai bara, kun ga alhamdulillah irin da an samu taimakon Allah, an ka samu sashi daga cikin marayun da ake rayuwa da su, an ɗan samu abin da an so musu na abinci, ɓangaren shinkafa da maka da ɗan sabinin wanki da sarwarsu. To mun yi liskin su marayun suna nan rubuce, kuma hatta adadin abincin da an sai yana nan rubuce. To kaga bana da rahama Allah da zo da an ka buɗe keskin, ina ga kusan jika 265. Kaga alhamdulillah, kuma duka abin da kuke basuwa ne. Akwai ɗan uwa Abbas, Allah saka mai da alkhairi, akwai kwamiti nasu can sun kawo wajen gudunmuwa jika 125. Nan kaga irin yadda ake basuwa 20, 30, 40, 50. Jiya ma ɗan uwa Idrisa, wani yayanmu Indi, ya ba da jika 10 a sa cikin wannan kes. Kuma tun harko mun haɗa muku akwai ɗan uwa da ba da mana hatsi da jika 5. To akwai hatta wajen tafsirin mata masu jika, masu jika 2, masu 100 an ta basuwa. Ɗazu ma shigowa ta Malam Muhammad ya muka dala 100 cewa ne ce a basuwa. To da haka an tara wannan kuɗi ɗai, kaga Allah saka da alkhairi.
Don da ba da wannan gudunmuwa, Allah saka da alkhairi. Kuma insha Allah gobe za a sayan abincin za a raba musu, ran Litinin sai a raba. Da shike daman tsarin mu sai an sa mai moto har can gidajensu ya zo ya kai, saboda shi duk abin da za a yi, a yi don Allah, kuma a tsara in za ka ba mutum abu ka ɗan rage mai wahala, ba sai an ta kira wani to ta inda hali a tai a kai mai abin ba tare da an sani ba. To wannan yana cikin abin da ke ƙara danƙon zumunta cikin ta addini, kuma tausayi ga yana shigan mu. Insha Allah gobe bayan an liƙe tafsirin nan, ran Litinin za a raba abinci ga abin nan marayu insha Allah. Kuma musamman kamar da ni muku bayani, marayun da muke son na farko wanda a cikin tsarin mu su ne wanda ake tare da iyayensu. Da su ne masu karantar da mu, da su ne ke kula da wannan ayyuka, ɓangaren agaji, ɓangaren masu sauraron karatuttuka, ɓangaren masu ba da gudunmuwa cikin harkar Allah da sarwarsu. Saboda yau ko babu komai akwai hisgar shaidan. Shaidan da kuke gani ba rago ba ne. Yau ya san ma abin nan, yaron na ya san da da ni da kai tare muke, yanzu babu ma'aifi ne, sai ga ai forget ke ne, ba wanda taɓa leƙa gidansu. Sai shaidan sai ya saya ma wani abu. Ashe dan baba na raye ne ake mu'amalar shi, yanzu tun da ya mutu shi kenan. Kaga daga nan shaidan ya yi tasiri gare shi. To amma inda ana zuwa ɗan lokaci zuwa lokaci, abin da an kaɗan kari ana basuwa, to shaidan ba zai tasiri ba, ba zai tasiri ba. To wannan shine sakatin da musulmi da yawa mun kai ta yi. Sai ga mutum aboki da aboki, da inda aboki ya rasu kuma shikenan, da kai da leƙawa gida ne sai wanda ya gani. Irin haka a riƙa ɗan kewayawa lokaci zuwa lokaci, a ga wani halin ɗiya suke, wani hali iyali ne suke, a tallafa musu. Ba a yi. Ana mu'amala da kai ne lokacin da kake raye, lokacin da ake amfani da kai. Da ka haɗu ka mutu shikenan, ka zan zero, ɗiyanka sun zan zero, ba ruwan mutane da su. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da shaidan ya ribace mu. Sai ka ga yara da akwai ma'aifinsu suna ɗan kula da tarbiyya, suna ɗan shi maganar mutane, har su kai inda yanzu sun zan kangararru cikin karce, ba iya musu magana. In ma yanzu kai kace ka zaka yi musu magana saboda kai baban abin nan abokin babansu ne, in kai musu magana suna iya wanke ka. Tun mutu baban mu ka taɓa zakkuwa nan gidanmu, yau na zakkuwa ka ce kaza kaza na katocin mutunci kaza kaza. Kaga kuma kai ne ka buɗe ƙofa wannan. Ko babu abin da za a ba mutane, in dai ana ɗan zuwa, to shi ɗan ba zai tasiri ba. To wannan abu na wanda ya kamata mu riƙa mayar da hankali. Kar mu ce mu'amalan mu da junan mu lokacin da muke raye ne, da mutum ya haɗu ya mutu shikenan. Wannan ba mu'amala ba ce ta kirki. Kun ga sahaba annabi ba haka suke yi ba, ba haka suke yi ba. Saboda danƙon zumuntar sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam, kai idan Allah ya karɓi rayuwarka kana da ɗiya, wallahi suna arme iyalinka nan dai a kula da ɗiyan nan naka. Saboda su auren abin nan auren su manuha gare mu, ko auren mu da manuha, auren mu galibi na shawa ne. Na ga wanta ta burga ni kaza kaza, tana da kaza, tana da kaza, shikenan. Da kazan nan ya gushe kuma shikenan. Amma manufa muna yi ne dan saboda mu tallafa ma marayu ko dan saboda mu yi kaza. Da yawan mu ba haka muke yi. Kaga shi yasa an ka dibi sahabbai duk galibi sai ga matan da ma suke aure, matan wanda ake tare da su ne. Kai hatta shugaban halitta da kanshi, ku auna ku gani, ku auna ku gani. Duk cikin mata annabi guda ce kawai a budurwa, guda ce kawai. Duk galibin su zaware ne, duk galibin su zaware ne. Wasu kuma wanda iyayen sun rasu ne suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka yasa sahabban suke. Sai ga ana tuwa ma juna sai ga yara kullum suna akan tarbiyya, yara kullum suna akan turba mai kyau. Amma saboda tsabagen jahilcin mu yanzu, in makusancinka, abokinka ko wani dan uwanka ko wani wanka Allah ya karɓi rayuwa ta yi, sai ka aure matar shi, to saboda tsabagen jahilci a ce haf, daman ta bayyana ne, daman da tun da farko tana gidan bawa Allah ga ashe shina ganin ta shina son tana, ashe wasu ni mata rana suke. Kaga sai a bi ka do a barta ya ko kai ko saboda shin tsoron irin wannan magunguna sai ka sai alkhairi. Su mutane baka iya daidai da su. Duk abin da ka san alkhairi da musuluncin ka ya karantar da kai, aikata shi, ba ruwanka da mutane. Duk mai zargin ka kan wani abu sai kaga ya komo kan wani abin. Duk mai aibanta ka kan abu sai kaga ya komo a kai. Sai ga yana son abin nan saboda ya liƙe maka ne kowa, yanzu kuma sha so ne dole shi bar shi. To amma ka kawar da kanka, abin nan shari'a ce. Ita shari'a in Allah ce a yi na ake yi, yi na ake yi. In dai mano haka dan ka tallafa ne, dan ka kawo doki ne, ba ruwanka da magana kowa. To ga sai mun ka sanya al'ada gaba, mun ka bar musulunci baya.
Wanda wannan mu ji tsoron Allah, ya kamata mu kiyaye. Insha Allah gobe shine tafsiri ne na ƙarshe wanda za a yi da mai cikin gidan amma mushan goro, da wanda za a yi nan na dare insha Allah shine na ƙarshe, kuma sai bayan Ramadan insha Allah. Yawwa, kuma insha Allah hatta ɓangaren sallah ta layya, wannan kwamiti zai komo akan tsarin sana tallafa mu marayu. Shi ma za mu aza gidauniya ta mu taimaka domin a gani in ma mun samu abin da za mu sayan dabbobin da za a raba musu, in ma babu abin da za a sayan babbar dabbar za a sai a kai musu nama. Bisa wannan tsari dai insha Allah za a ci gaba da shi. Za mu bin nan za mu yi amfani da wannan lokuta na salloli, karamar sallah da babbar sallah da muke cewa, ta da cewa kowace sallah babba ce, amma dan mu gane muke cewa karamar sallah, ko ba haka ba? To dan me aka ce mata karama, amma ita babba da zan ta cin nama ta ko eh ta abu ba ko? Amma ga karama ba a cin nama, ya ce karamar sallah. To insha Allah karamar sallah da babbar sallah na Bahaushe, in Allah za mu wannan kwamiti na marayu zai yi aikin shi. Kenan mu taimaka, mu yi ƙarhin shedan, mu yi ƙarhin shedan jama'a, mu yi ƙarhin shedan. Kenan ko yanzu ba an liƙe ba ne, da an bayyana abin da a cikin kes ba shi ke nuna an liƙe ba. Ko yanzu in kana dama ka basuwa, in ma gobe kana dama ka basuwa, kai ko bayan ayi ne in kana da ka basuwa, tunda akwai lista marayu nan sai a tai a tallafa musu. Tunda ko cikin marayu akwai wanda sun yi buƙata, sai a tallafa musu. Allah sa mu yi ƙarin shaidan, Allah sa mu yi ƙarin shaidan. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani ka, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu ya Allah. Ya Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Ya Allah, wannan dararraki da sun kai ragowa masu albarka da wannan inuka, Allah ka datar da mu a cikin su ya Allah. Allah ka datar da mu a cikin su ya Allah. Ya Allah, duk alkhairan da kake rabawa ga bayonka, Allah ka sa muna cikin na gaba gaba ya Allah. Sharri da bala'i wanda kake kawar da shi ga bayonka, Allah ka sa muna cikin na gaba gaba ya Allah. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah ka karɓi rayukan mu kana mai yarda da mu. Allah ka karɓi rayukan mu kana mai yarda da mu. Allah sai aljanna ce an makoman mu, mu da iyayen mu da iyayen iyayen mu da malumanmu da ƴan uwa musulmi gaba ɗaya. Allah ka tsare mu da tsaronka. Duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa shirin su gare su ya Allah. Allah ka ƙara tsare mu na wannan ƙasar tamu ya Allah. Allah ka bunƙasa arziki wannan ƙasar tamu ya Allah. Allah ka bunƙasa tsaro wannan ƙasar ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu da kasance jari na bauta gare ka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.